Kahutu Rarara ya mai da martani inda yake cewa to zanga-zanga ma ta haramta, wato ya hana zanga-zanga a ƙasa. Kamar yadda aka sani, yin zanga-zanga ba abu bane ba mai kyau, saboda hakan zai kawo mutane ba za su ji yadda suke so ba, kuma shugaba Bola Tinubu ma ya hana a yi wannan abu.
Wanda ma baya yi an sa shi sata.
A inda yake cewa wanda ma bai yin zanga-zanga an sanya shi sata, wato abu ne mara kyau dai kenan. Saboda wasu in sun ka fita zanga-zanga suna aikata abin da ba shi bane ba, inda wasu ke ɗaukar wasu abubuwan mutane wanda za ka ga wani ya ɗau buhun shinkafa, buhun taliya, AC, kujera, har da ma keke napep kurkura.
To an yi dai an gama, kowa ya huta.
A ƙarshe dai Dauda Kahutu Rarara yake cewa ita ma zanga-zanga an yi an gama, kowa ya huta, wato kowa sai ya koma gida, kowa ya zauna a gidan jiya kamar yadda ake a cikin ƙasar, babu wani abu da ya sauya kamar yadda mutane suke gani.
Kuma hau du'a'i, Rabbi ya kare kare ƙasa ta.
Addu'a dai ita ce maganin wai duk abin da ya yi wahala ya yi tsanani, addu'a ita ce maganin shi, musamman kamar yadda halin Najeriya aka ciki. To don haka shine muke ganin cewa babu abin da ya kamata mu yi illa mu dage da addu'a, mu koma ga Allah kowannen mu, mu daina nuna wani wariyar launi da sauran.
Kun yi kaɗan ku taɗe Tinubu.
Dauda Kahutu Rarara bai yi ƙasa a gwiwa ba a ƙarshen baiti inda ya ƙaddara da cewa 'yan adawa sun yi kaɗan su taɓe su dakushe Bola Ahmed Tinubu, kamar dai yadda yake cewa Alhaji Malam Tinubu.
Tunda Allah shi ya nufa da
Bayan da 'yan Najeriya suka saurari waƙoƙi da dama wanda suka haɗa "Jagaba sai ka karɓi ƙasa, Jagaba sai ka shiga bila", Bola Ahmed Tinubu, Asiwaju, wanda shi ne ya zamo yana da mataimaki wanda muke ce ma Kashim Shettima wanda ya zo daga Maiduguri.
Mulkin ƙasa.
Wasu na.